فرقوا بينه وبين ما يصلح لأرباب النواميس الحكمية. قال: وهذا لا يعرفه إلا أصحاب الذوق. قلت: وفي تعبير إمام الطائفة رضي الله عنه مشيد إشارة إلى إنافة قدر علم الباطن وشرف درجته، من حيث إنه لب الشريعة وزبدتها. وقد ذكر في اليواقيت ما يشهد له ونصه. وقد رأيت في كتب الرعاية للشيخ عز الدين بن عبد السلام سلطان العلماء بمصر في أصله ما نصه. Cikin abin da ya faɗa ya ce duk abin an same shi ne kamar yadda ya faɗa daga cikin Ƙur'ani da hadisi. To a nan ne ma ya ce aka bambance duk mutum da ya kawo maka wani abu wanda yake ba cikin Ƙur'ani da hadisi ba, to ka wurgar masa wannan abun, ba na malamai sufaye ba ne, ba san shi. Saboda haka ka mayar masa da ilminsa, ba ilmi ne mai kyau. Ya ce kuma Sheikh Izzuddin shi ma wani babban malami a Misra a lokacin ya faɗa ya ce: kullun nasu qadu ala rusumi shari'a wa qa'ada sufiyya ala qawaidiha allati la tazalzal. Yace to dukkan sauran malamai na sauran wanda suke riƙe da ilimi na shari'a su suna kan rusum ne, sun zauna ne akan ma'ana saman gini, su kuma sufaye suna kan wannan ginshiki din, saboda ginshikin shine baya raurawa. Saboda haka ma'ana su suke riƙe da tushen addini din kenan. Sun maƙala har yanzu ya faɗa da ya ce: wa qad balagana annahu ay ashaqu Izzuddin kana yaqulu qabla zalika: wa hal samma tariq li shari'ati ghayru ma bi aidina min an-nuqul? Yace yanzu akwai wani abu wanda za a ce na shari'a ne wanda ba abun da yake hannunmu nan ba? Ma'ana abun da yake hannunmu nan shine shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce: man za'ama bi anna samma ilman batinan li shari'a ghayra ma bi aidina min an-nuqul fa huwa batini yukhalifu zindiq. Yace duk wanda ya ce wai akwai wani ilimi daban ba wannan ba, ya ce to wannan kawai yana kusantan zindiki ne kawai. Amma abun duka abun da muke riƙe da shi ɗin nan ne, Qur'ani ne da hadisi. Yace kuma a lokacin da Sheikh Abul Hasan Shazili ya haɗu da shi wannan Izzuddin din a Misra, wa kaza anu ya karɓa daga wajensa, sara yamdahu dariqal qaumi, sai zama yana yabon wannan hanya ta sufaye kullal madhi, dukkan yabo. Wa yaqulu, yana cewa innaha tariqun jama'at akhlaqal mursalin. Yace ai wannan hanya ce wadda ta hada halaye da ɗabi'o'i na manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala wa kana hujjatul islam al-Ghazali yaqulu, hujjatul islam Imam Ghazali shi ma yaqulu, yana cewa misla ma kana yaquluhu Ibnu Abdussalam, ya faɗi irin abun da Ibnu Abdussalam ya faɗa. Falan majtama bi sufiyya, lokacin da ya haɗu da malaman sufaye, wa zaqa tariqahum, ya ɗanɗana abun da yake cikin hanyar su, sara yaqulu, sai zama yana cewa dayyana umrana fil batala, ay lima fil ilmi ala tariqati ahli al-jadal min galabati al-qawli ala al-amal. Summa qala ani sahibul yawaqit radiyallahu anhu: wal haqqu anna al-ishtighal laysa bi batala wa innama huwa asasu at-tariq, wa inna min sha'ni ahli at-tariq an takuna jami'a harakatihim wa sakanatihim muharrara ala al-kitabi was sunnah, wa la ya'rifu dhalika illa bit-tabaqqur fi ilmi al-hadith wa at-tafsir. Ma'ana wala yu'rafu rasan wannan ba. Fa qawlu al-Ghazali hadha innama huwa qawlun sadara minhu hala ishquhu fi tariqil qaumi, wal ashiqu hukmuhu hukmu sakran. Yace to Imamu Ghazali ya faɗi wani abu shi ma lokacin da yana yawan rubuce-rubuce a cikin harkar ilimin shari'a. Lokacin da ya koma Dimashka, ya je haɗu da sufaye, ya shiga cikin harkansu, sai ce ashe da mun zauna muna ta yin abu kawai, ma'ana muna ta zaune muna ta yin abu na jayayya, ka faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, ana ta jayayya. Ya ce ai shi da sani da daman kawai wancan ilimin ma ya tafi. To shine sai a nan aka ce ya faɗi wannan ne saboda lokacin yana cikin shauƙi da bege na wannan ilimi, amma wancan abun da ya yi ma ba za a ce masa baɗala ba, saboda da wannan hanyar ne ya samu ya iso nan ɗin. Saboda haka duk abu guda ɗaya. Wa anna gayata sufi annahu alimun amila bi ilmihi la ghayru. Ya sake dai maimaita, ya ce asali dai in an ce maka sufi kawai malami ne wanda ya aiki da ilminsa, ba wani daban ba. In ka tsaya kana aiki da ilimi, to shikenan sai ka zama sufi ne. Amma mutum ya ce ba zai aiki da ilimi ba, ko ilimi shirme ne, ko ilimi bai da amfani, to wannan bai ma kama hanya ba kenan, bai ma kama hanyar inda za a je. Wa nususul kummal min mashayikh tariqi fi hadha al-bab wadihatu. Yace nassosi da manyan Cikakkun malamai ɗariƙa, shehunan ɗariƙa suka faɗa a wannan babi, abu ne wanda yake a fili. Wata sanifu, sannan sun yi rubuce-rubuce da yawa a ciki, min jilil ibarat wa sanal isharat tafiya, kuma isharorin da suka yana cike a cikin littattafansu. Muktasarna minhu ala hadha al-qadr yasir, ya ce amma mun takaita akan wannan dan abu da muka faɗa ɗin nan, mimma yuqayyadu mutlaq at-tafsir fi at-ta'rif bi manshi ulum ar-rijal wal ishara. Yace ya faɗi wannan ne saboda mutane su san menene asalin ilimin waɗannan mutane, ma'ana malaman ɗariƙa, kuma da nuni zuwa ga abun da suke kansa. وقد اتضح بحمد الله تعالى أن منشأ علومهم إنما هو العمل بالكتاب والسنة. Yace kuma kamar yadda ya bayyana cikin wannan bayani, asalin dai ilmin sunnan shine aiki da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wanda yake riƙe da Qur'ani, yake riƙe da sunna, to shine sufi. Amma wanda baya riƙe da wannan to ba sufi ba ne. Duk abin da yake ba sufi ba ne, ba kuma ɗariƙa yake ba. Shi yasa dama ɗariƙa Shehu Tijjani ma aka ce abubuwa ne guda uku: wannan lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Idan mutum ya riƙe waɗannan abubuwa guda uku to ɗan ɗariƙa ne. Amma in bai riƙe su ba, ko me yake yi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Waɗannan su ne ɗariƙa ne. Sauran abubuwa da ake gani wasu abubuwa ne wanda wasu malaman ɗariƙa sun faɗe su, amma wasu kan ma malaman ɗariƙa ma ba su san su ba, ba su san su ba, su ce a yi ba. Amma yanzu wasu sun ɗauka wai wannan abu ma shi ne ɗariƙa. Da yawa yanzu wasu in ba su ganka ka ɗauki harkan wannan waƙe-waƙen nan ba ko kiɗe-kiɗen nan ba, gani suke kamar wai ba ɗariƙa kake ba. Abin da aka ɗauka ke tare da cewa ɗariƙa Shehu Tijjani ita ba ruwanta da wannan abu. Shehu Tijjani ba abin da ya haɗa shi da kiɗa, sam bai yadda da kiɗa ba. Haka Sidi Abdulkadir ma bai sani ba. Wannan wasu abubuwa ne daga baya aka zo ake yin su. To mutanenmu da suka shiga sai suka ɗauki suke ta jawo su suke manna su. To wasu wanda ba san ɗariƙa ba sai suke ɗauka wannan abun shine ɗariƙa. Duk inda suka ga ana wannan kiɗe-kiɗen ko ana waƙe-waƙe sai su ce ana harkan ɗariƙa. A harkan ɗariƙa shine abin da muke a masallatan nan, wannan wazifa da hailalan nan da lazimi, wannan guda uku. Duk sauran abubuwan ba abun da ya haɗa su da wannan. Musamman ma kana ɗan ɗariƙar Tijjaniya, me ya haɗa ka da kiɗa? Shehu Atiku radiyallahu anhu wani irin faɗa ne bai yi ba akan kiɗe-kiɗen nan na mandiri? Babu irin faɗan da bai yi ba, ya yi maganganu sosai. Shi yasa duk almajiransa za ka ga ba sa yadda. Na zauna a gidan shi Alfati radiyallahu anhu lokacin muna Maiduguri, muna yawan zuwa gidan. Muna gidan malam, amma kullum da yake muna yawan zuwa, baya yadda a shiga da mandiri cikin Madina. Da kun zo ya ce a ku aje a waje can, ba a nan ba, nan mu yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Mu san wannan abu. To amma yanzu sai ga mutum da yake akwai kuɗi a cikin abu. Ka san matsalar da take faruwa kenan. In abu ana samun kuɗi to da wahala ka hana mutum. Sai ga mutum ya ce ma shi babban muƙaddami ne, amma ya riƙe wannan kiɗe-kiɗen da yake sana'arsa ne kuma wannan. To da ya tafi kasuwa mana. Ya je kasuwa ga harkan sana'a na neman duniya ya yi wannan, kuma in zai ibada ya zo masallaci kawai. To amma yanzu gaskiya mutanenmu an zarme sosai. An yi nisa, an yi nisa. Allah sai ga kun zo kuna ɗan taron ku, kuna maulidin ku, a zo a sa muku wani kiɗa ya ta ɓata muku abubuwa. Su kuma matasa wani ba wannan ba suna kaman maulidin bai cika ba. Subhanallah. Ya kamata mutane su dawo kan abun da ake kai. Wani abun da muke kai ɗin fa shine gaskiya, abun da malaman nan suka faɗa. Amma wani abubuwa na neman kuɗin nan, mu je mu nemi kuɗi ta sana'o'i da yawa, ba sai mun haɗa shi da harkan addini ba. Abun gaskiya ya yi yawa yanzu, ya yi sarayani cikin ɗariƙa, har ma wasu yara sun ɗauka wannan shine ma Tijjaniya ne, ko ba shi ba ne. Mu yan Tijjaniya ba mu yarda da kiɗa ba, ba ma yi kuma. Masu yi a cikinmu dai sana'a suke, amma da muna ba su shawara su shiga kasuwa. Eh, su bar wannan ɗin kar su damu da shi. Kuɗi ana samun sa ko ta ina, amma su koma in ɗariƙa za su yi, su riƙe ɗariƙa da aka santa. Yadda shehunanmu nan da muƙaddamanmu nan suke, ba sa yadda a zo a kiɗa kiɗa cikin zawiyoyinsu. Ni wannan na sha gani an kori mutane su zo da mandiri a kore su. Yanzu a ƙofar gidanmu na taɓa zuwa an kiɗa lokacin Modibo yana, ko gidan Shehu Manzo kun taɓa gani ana mandiri? Shehu Manzo in kai zikiri ma wani kala da wanda bai gane ba sai ya ce maka, malam, in za ka yi zikiri kai ma ka tashi ka tafi. Abin da ya gaya Ali Salisu Imam, Ali Salisu Imam ya gaya mana, ya ce wata ran ya zo, Tijjani Bala ya zo zai yi wa'azi haka, sai ya je ya fara wani zikiri, ya ce zikirin ma a wajen Tijjani Bala ma yake jinsa. Da ya fara, Shehu Manzo sai ya ce, ku je ku ce mai wannan zikirin in zai zikiri ya yi, ba zai ba ya tashi ya tafi. Ana wannan ba a san wannan zikirin ba, irin wannan aka sani ba.
Su wanda suka sani nan a kansa suke. To mu din ma mu tsaya a kansa, saboda mu su ne shugabannin namu. Ko muna da wasu ne? Ba mu da wasu, waɗannan su ne shugabannin mu. Fatan mu mu zama mun mutu kan abin da suka mutu. Fatan mu mu tashi ga mu ga su a lahira. Ko za ka ce ba ka son waɗannan shugabanni, ba kake nema to? Saboda haka mutane su riƙe waɗanda suka sani shehunansu. Waɗancan abubuwan, wasu abubuwa da aka kawo ɗin na ya kamata a yi hankali da su. A rage su. To yana dai gaya mana cewa ma'ana shi da abin da ake cewa sufanci shine riƙo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba wannan ba, ba sufanci ba ne. Shi yasa ma a nan ba ya gaya mana ya ce masu kawo wani ilimi nawamis, nawamis, wasu abubuwa wanda baka san shi ba kawai a dinga kawo maka shi, ya ce wannan wani abu ne daban. Sufaye ba san shi ba. Su abin da suka sani, abin da Allah ya faɗa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda ai duk abun nasu daga Allah ne, daga manzon Allah ne. Kuma ɗariƙar da muke riƙe da ita nan ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi abun da ya faɗa, lokacin abun da ya gaya wa sahabbansa shine ya gaya wa su Shehu Tijjani. Kawai dai wannan wani abu ne saboda sahabbansa su suna tare da shi, su sun zauna tare da shi, sun samu abubuwa daga wajensa, duk haske sun samu, zuciyarsu ta yi kyau saboda zamansu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa buƙatar sai an ba su wani ɗariƙa. Zamansu da manzon Allah kawai ya sa sun haskaka. Sun fi kowa kuma a duniya, komin girman wali a duniya bai kai sahabi. In an ce wannan sahabi ne, to yana sama da kowane wali a duniya, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa. Kaga yanzu kwanan nan na ji wani abu da ake ta yaɗa shi na cikin Facebook, cewa wasu mutane daga cikin mutanenmu suna ƙoƙarin wai su fifita waliyai akan annabawa. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine shugaban waliyai, in dai harka ta walittaka ne shine shugabanta. Amma ya ce shi baya kusa da inda sahabi yake. In akwai ƙarami a cikin sahabi, ai ba ƙarami ma cikin sahabai ko? To inda akwai ƙarami a ce wannan shine ƙarshen su, to ya fi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. In ji Shehu Tijjani. To ya ina aka samu za a fifita wasu daga cikin waliyai akan annabawa, ina aka samu wannan? Saboda haka mu tsaya akan abin da aka ba mu nan. Abin da ya kamata kenan. Amma ana ta jayayya a Facebook, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ba daidai ba ne. Akwai abubuwan da ake kiransa maziyya, amma shi almaziyya la taqtadi al-afdaliyya. Shi maziyya ba baya nuna girma. Misali, a samu wani abu, abun mamaki a wajen wani ƙarami wanda ba a samu a wajen babba ba, to baya nuna wannan ƙaramin ya fi wannan babban, baya nuna haka. Ya kamata mutane su gane wannan. Gashi abubuwa da yawa ga Annabi Suleiman yana neman a kawo masa gadon Bilkis. Shi fa yana nan akan girmansa da matsayinsa, amma me yasa bai ce ya ɗauko gadon nan ba fa, bari ya ɗauko gadon, sai yana ta neman waye zai kawo masa. Ko? Ifritu min aljinni ya ce zai kawo masa qabla an taquma min maqami, ko? Wa inni alayhi laqawiyyun amin, ya ce amin, ya ce a'a, saboda abun yayi tsayi. Ma'ana zai kawo masa nan da kaman awa 6 ko awa 7. Sai ce a'a, ina son wanda zai kawo kafin nan. Kawai sai aka ce wani mutum a cikin jama'arsa. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Wani mutum kawai, ma'ana wasu ma su ɗauke shi komai ma a wajen. Kawai sai ya faɗi ismul azam sai ga gado. To kenan yanzu wannan ɗin ya kai Annabi Suleiman ɗin? Yana kusa da shi? Saboda haka ai ba wani abu ba ne, shi Allah haka yake da bayinsa. Ya riga ya karkasa su ne. Waɗannan annabawa ne, cikin annabawa ma akwai manzanni, manzannin ma akwai ulul azmi, cikin ulul azmin ma akwai shugabansu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To haka annabawa inda ka same su zaka ga siddiƙai suna tare da su. Amma siddiƙan nan duk abin da suka samu albarkacin wannan annabawan suka samu. Su kansu sun sani. Shi yanzu Asifu bin Barka da ya kawo wannan gadon, in ka tambaye zai ce maka ai albarkacin Annabi Suleiman, in ba don shi ba bare ya kawo ba. To saboda haka duk abin da waliyai suka samu ai albarkacin annabawa ne. Annabawa in ba don sun kawo addinin sun kawo shari'ar ba, ina za a samu wani abu? Walittakan ba a cikin shari'ar annabawa ka samu ba, a cikin tarikarsu ne, cikin kayan annabawa ne ake samun ai ɗariƙun ko? Saboda haka da koyarwarsu da tarbiyyarsu. Saboda haka ya kamata mutanen mu da Allah su tsaya inda ya kamata.
Su tsaya inda shugabanni suka tsaya. Wannan jayayya da ake ta yi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza ɗin nan ba daidai ba ne. Babu wani waliyi wanda ya kai annabi balle ya fi shi. Babu shi tun daga annabi Adam har a tashin duniya ba za a samu waliyi a ce wannan ya fi wani annabi ba. Babu. Duk ba su kai su ba. Su waliyai ƙananan masoya ne a fadar Allah. Annabawa kuma su ne manyan. Su annaba suna iya ɗaukan dukkan manya-manyan tajalliya da dukkan wasu abubuwa na jalala suna iya ɗauka. Amma wasu waliyan ba za su iya ɗauka ba, waliyai ba za su iya ɗauka ba. Sai iya ɗan abun da aka ɗan ba su. Saboda haka wannan abun duk inda ka gan shi aka ce wannan addini ne, to dole annabi shi ne a gaba. Wanda ake ce masa waliyi ko malami shi ya samu ne albarkacin wannan annabi ne. Saboda haka shi ne abu na gaskiya, abun da malamai da waliyai suka faɗa. Amma wasu abubuwa da ake ta maganganun nan yanzu ba daidai ba ne. Ya kamata mu tsaya inda aka tsaida. Alhamdulillah, ina ga za mu tsaya nan insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗora. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah za mu dinga rabawa. Wannan sati muka yi wannan littafi da yake magana kan ɗariƙa. Wani sati za mu yi magana akan, za mu yi karatu a cikin hadisi. Riyadus Salihin za mu yi in Allah ya yarda. Insha Allah, insha Allah. Za mu dinga taɓa duka in Allah ya yarda.
صلوا على النبي الكريم. فاتحة صلاة الفاتحة. سبحان الله الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. يا ربنا خالق العوالم كن بيننا وبين كل ظالم وأدخل كل من إلينا أحسن وجازي عنا جزاء حسنا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بقدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.